وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kar ku halattawa kanku wato abubuwa masu alfarma da Ubangiji ta'ala ya nemi kare martabarsu. Kar ku halattawa kanku rusa martabar waɗannan al'amura, domin lafazin sha'air jam'i ne na sha'ira, shi ko lafazin sha'ira alama ta addini, kamar Safa da Marwa. Ubangiji ta'ala ya ce suna daga cikin sha'airillah, inna safa wal marwata min sha'airillah, wato alama ce daga cikin alamomin addinin Allah. Dan saboda haka kar ku halattawa kanku yin sakaci da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shine la tuhillu sha'airallahi. Waɗansu malamai suka ce jami'ul manasik suna shiga cikin ma'anan sha'airullahi, dukan waɗansu ibadoji na aikin haji, kwanan Mina da yin jifa da kwanan Muzdalifa, duk suna cikin sha'airullahi. Tunda waɗannan sha'airullahi ne, kar ku halattawa kanku yin sakaci da su. Ya zanto ka je aikin haji baka yi jifa ba, ko ka yi jifa a daidai lokacin da ba shari'a ta iyakance maka ba, ko ka je aikin haji baka yi kwanan Mina ba, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, to ka halattawa kanka keta alfarmar wata alama cikin alamomin Allah, cikin alamomin addininsa. Shine ma'anar la tuhillu sha'airallahi, kar ku halattawa kanku keta alfarma ta wata shari'a, wata doka cikin dokokin Allah. Wala shahr haram, sannan kuma kar ku halattawa kanku keta alfarmar wata mai alfarma. Wata mai alfarma su ne watannin nan guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, kamar yadda manzon Allah ya bayyana su cikin hadisin Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya kala yadda a gare shi. Saboda haka waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa. Amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku, wannan babu laifi, ko iya mayar da martani a ciki. Amma ku da kanku ku yaƙe su, an haramta muku wannan. Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Almuharram da Rajab, ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya ce kul, ka ce da su qitalun fihi kabir, yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun, babban laifi ne cikin laifuka. Amma duk da haka idan kafirai suka ce bari mu ribaci wannan lokacin da aka hana ku yin yaki mu kai muku hari, to wannan ya halatta ku mayar da martani, saboda Allah ce ash-shahrul haramu bi shahril haram wal hurumatu qisas. Wata mai alfarma ana iya kisasansa da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas. Dan saboda haka watannin gaba ɗaya ana iya kisasi, ma'ana dukkan wanda ya ce zai yaƙe ku a ciki ya halatta ku rama, ya halatta ku mayar da martani. Amma in ba haka ba, lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni. Walal hadaya, sannan ku tsare alfarmar hadaya. Walal qala'ida, haka kuma dai ku tsare alfarmar hadaya. Lafazin alhadiyu dukkan dabba da aka ware dan a yanka ta a aikin haji, ga mutumin da ya aikin hajin tamattu'i ko kuma wanda ya aikin haji na kirani, dama zai tafi da dabba. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Dukkan mutumin da ya je zai tamattu'i, shine ya aikin umara a kwanakin aikin haji, sannan ya cire kayansa bayan ya kammala umara, ya sa kayan gida, 8 ga wata kuma ya niyyar ɗaukan aikin haji, to wannan shine tamattu'i. Dukkan mutumin da ya je da wannan niyya zai yi hadaya. Hadaya ɗin nan zai yanka abin da ya sauƙaƙa ne na dabba, tun daga rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan taure, ko kuma ka ƙara yin sama sa bijimin sa ko saniya, ko ka ƙara yin sama wato zuwa ga raƙumi. Mastaysara min alhadi, abin da ka sami ikon yankawa, sawa'un ɗaya ne ko zuwa abin da ya fi ɗaya, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, har zuwa abin da yake sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ya je aikin hajjin sa ya tanadi raƙuma guda 100 ya yanka a matsayin hadayarsa. To dukkan dabbobin da aka ware domin a je a yanka su a aikin haji ga wanda ya je kirani ko tamattu'i, wannan suna ake kira alhadiyu. Sannan lafazin alqala'id wato jam'i ne na su alhadiyu din. To sai dai bambancin su shine akan ware dabba a ce wannan za mu je a yi hadaya da ita ba tare da an sanya mata kowace irin alama ba. Sannan akan ware dabba kuma sai a makala mata wata alama. A da sai mutum ya ɗauki warin takalmi sai ya zarga masa igiya sai ya rataya a wuyan dabbar. Alama ce na dukkan wanda ya ganta ya san wannan dabbar hadaya ce, dan kare mata ta'addanci. Ko mutum ya kari wani ganyen bishiya sai ya rataya a jikin wuyan dabbar ya daure, alama ce na ya sa mata wato ainihin alama na duk wanda ya ganta ya san dabba ce ta hadaya. To kaga alhadiyu dabbobin da aka ware dan hadaya ba tare da an sa musu alama ba. Alqala'id Dabbobin da aka ware na hadaya wanda amma.